Tsaye daga shadikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Kano, a inda yau Abba Gida Gida ya karɓi wato shahada ta lashe zaɓen jihar Kano. Sannan kuma ya yi wani furici wanda ya kama da na tsohon gwamnan jihar Kano kuma madugun Kwankwasiyya, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi bayan ya karɓi takardar shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Sannan kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a NNPP ya ce iyalansa ba za su shiga harkar shugabanci ba. Sannan kuma Abba Gida Gida yana so Nasir Yusuf Gawuna ya karɓi wato zaɓen shekarar 2023 inda ya sha kayi a matsayin ƙaddara daga Allah. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani zaka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa a gwamnatinsa ba za a riƙa damawa da matansa da iyalansa har ta kai su na da rawar da za su taka ba. Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya bayyana haka yayin da yake jawabi wajen karɓar takardar shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Daily Trust ta ce wataƙila hakan bai rasa nasaba da zargin da ake yi wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje na cusa uwar gidansa a wajen harkar mulki ba. Sannan kuma zaɓaɓɓen gwamnan ya ce a gwamnatinsa iyali da dangi ba su da wata ta cewa, domin kuwa ba tare da su zai yi rantsuwar zama gwamnan jihar Kano ba. Inda ya ce, matana ba za su kasance cikin gwamnati ba, ‘ya'yana ba su cikin shugabancin jama'a, kuma zan iya cewa hakan abin yake game da mataki kuma zan iya cewa hakan abin yake game da mataimakina. Sannan kuma Abba Gida Gida ya ce a zaɓen da aka yi a watan na Maris babu wanda ya yi nasara ko ya ji kunya, yana mai kira ga Nasir Yusuf Gawuna ya sallama ya karɓi ƙaddara. An rahoto Abba yana cewa ya ji Nasir Yusuf Gawuna a lokacin kamfen yana cewa zai amince da zaɓin Ubangiji. Ya ce ya kamata ya nuna hakan a aikace, ba wai kawai wato a furucin baki ba. Inda yake cewa ko kuma inda ya ce, mun ji Nasiru Yusuf Gawuna yana faɗa wa manema labarai kafin a faɗi sakamako cewa idan bai yi nasara ba zai karɓi wato zaɓen a matsayin ƙaddara, kuma haka Ubangiji ya ƙadarta masa. Saboda haka muna kira gare shi ya fito ya yi wa mutane jawabi, ya tabbatar da ya rungumi wannan a matsayin zaɓin Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ji Abba Kabir Yusuf. Gwamna mai jiran gado ya buƙaci Gawuna da ya yi takara a APC da ya yi koyi da Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya haƙura da ya rasa takara a shekarar 2023. Abba Kabir Yusuf, wanda ya lashe zaɓen gwamna a jam'iyyar NNPP, ya bi aikin da jami'an tsaro suka yi a zaɓen bana, amma ya ce akwai gyara. Ɗan siyasar ya gargaɗi jami'an tsaron da suka goyi bayan ɓangaren gwamnati da jam'iyya mai mulki, yake cewa ya kamata su guji sa siyasa a aikinsu. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da kuma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu. Mun gode, muna alfahari da ku.